Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta rantsar da sabbin shugabanninta a jihar Gombe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar NNPP ta rantsar da sabbin shugabanninta a jihar Gombe, inda ta jaddada muhimmancin haɗin kai da farfaɗo da jam'iyyar tun daga matakin ƙananan hukumomi zuwa jiha gabanin zaɓen 2027. Taron ya halarta bayan zuwan wakilai daga dukkanin ƙananan hukumomi na jihar. Membobin jam'iyyar sun yaba da yadda komai ya gudana cikin lumana da tsari, abin da suka ce alama ce ta daidaito cikin jam'iyyar. Elda Ambrose Ismail Mai Rungu ne ya zama sabon shugaban NNPP na jihar, yayin da Yakubu Adamu Tela ya zama mataimakinsa. Abdullahi Aliyu ya samu kujerar sakataren jihar, sannan Honorable Amatiga Yela ya zama sakataren yada labarai. Sauran da aka zaba sun hada da Musa Muhammad, jagoran matasa, Hajiya Hauwa Muhammad, shugaban mata, da Kabiru Muhammad Puma, sakataren tsara ayyuka. A jawabin da ya gabatar bayan rantsar da su, Mai Rungu ya gode wa 'yan jam'iyyar bisa amincewa da suka nuna gare shi, inda ya bayyana cewa sabbin shugabannin za su yi aiki da adalci da tsari tare da haɗa kowa domin ci gaban jam'iyyar. Ya ce za su mai da hankali wajen gina jam'iyyar daga matakin unguwanni, ƙara yawan membobi da ƙarfafa shiga matasa da mata a harkokin jam'iyya. Wasu masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sun yaba da sabbin shugabannin, inda suka ce suna da damar gyara jam'iyyar kafin tunkarar babban zaɓe. Hakan kuma sun yi godiya ga jagoran NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa tallafi da goyon baya da ya baiwa taron. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.